Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan shafi. Ƙungiyar ECOWAS da wasu ƙasashe mambobinta sun bayyana cewa suna ƙoƙarin maye gurbin ƙasashen nan guda uku, AES, Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar, a cikin ƙungiyar. Idan ba a manta ba, ƙasashen sun fice daga cikin ƙungiyar, inda suka bayyana dalilansu na bayyana cewa ƙungiyar ECOWAS na yi musu zagon ƙasa da wasu ƙasashe na yammacin duniya. Sai dai kuma ƙungiyar a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu a shekarar da ta gabata ta musanta haka, inda ta ƙara da cewa ƙungiyar ECOWAS ba ta yi wa ƙasashen Afirka zagon ƙasa, kuma ba ta maida al'amuran ƙungiyar zuwa hannun Turawan yammacin duniya. Wannan mataki da ECOWAS ke shirin ɗauka na maye gurbin ƙasashen guda uku zai kawo wani babban tsaiko ga ci gaban ƙasashe da kuma ci gaban ƙungiyar. A baya-bayan nan dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana cewa ƙofa a buɗe take ga ƙasashe mambobin ƙungiyar na AES, Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, da su dawo cikin ƙungiyar don ci gaba da tafiyar da al'amuran nahiyar Afirka. Sai dai kuma ƙasashen guda uku sun yi kunnen uwar shegu, inda suka kafa sabuwar ƙungiyarsu wadda suka yi ma laƙabi da ƙungiyar AES, wadda ta haɗa mambobi guda uku na Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da kawo muku yadda halin da duniya ke ciki da nahiyar Afirka.